Alƙawarin Jini, littafi na 29. Alhamdulillah. A gurguje dai, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu garzaya cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 29 ɗin. Na san ba ku manta da inda muka kwana a cikin na 28 ɗin ba. Littafi ne da ya zo da nasa irin salo na daban. Amma kafin na wuce cikin labarin kai tsaye, akwai ɗan tunatarwa da nasiha kamar yadda muka saba dangane da rayuwa. Abubuwa guda biyar ana gane su ne dalilin abubuwa guda biyar. Na farko, ana gane daɗin bishiya ne daga ‘'ya'yanta. Na biyu, ana gane haƙurin mace ne a lokacin da mijinta ya shiga halin talauci. Na uku kuma, ana gane mai imani ne idan ya haɗu da jarabawa. Na huɗu kuma, ana gane mai kyauta ne idan ya samu wadata. Na biyar, ana gane gaskiyar ɗan siyasa ne a lokacin da ya ci zaɓe. Waɗannan abubuwa biyar ana gane su yayin da aka samu kishiyoyinsu daga ciki. Haka zalika kuma ba za ka iya barin miƙi a jikinka yana tsiyaya ba. To idan dai har haka ne, to bai dace ka zauna dumu-dumu a cikin zunubi ba. Mu tuba ga Allah, ‘yan uwa. Wannan shine ɗan takaitaccen tunatarwar mu na yau a cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 29. To ai sauraro lafiya, a ci gaba da labarin namu. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa, a daidai lokacin da hakan ta kasance, a lokacin da misalin 12 aka ɗaura auren Muhammad Aliyu Muhammad, wato Hamma, da amaryarsa Hafsat Al'amin Usman Sabina a bisa mafi ingancin sadaki. Taron ɗaurin auren da ya samu halartar manya-manyan masu mukamai a cikin ƙasar nan namu. Kada ku zo ku ga fuskar Hamma a daidai lokacin da ya tabbatar da an ɗaura auren ɗin, duk wani farin cikinsa ba kaɗan ba. Nutsuwa game da sukuni a lokacin ya tabbatar ya same su. Farin cikin da yake jinsa a ciki, bakinsa kam ko rufuwa ya kasa yi, hamdala kaɗai yake yi wa Ubangiji da ya cika masa muradinsa. Daga nan baki ɗaya jama'a suka ɗungumo zuwa Tahir Hall wadda yake nan a Nasarawa GRA. Su Daɗi kuwa da yake sun san da wancan matsalar, bayan da suka bar wajen ɗaurin aure, kai tsaye gidansu Falisha suka wuce saboda bin ba'asin dalilin rashin halartar ɗaurin auren. Ko minti ɗaya a wurin ɗaurin auren ba su ƙara ba cikin halin da suke ciki. Cikin alhali wayo Allah, daga cikin ahalin shi Alhaji Ishak Bunawa suka tafi ba tare da kuma shi kanshi ya je ba. A daidai wannan lokaci ne bayan gama komai, malam sun gama tsara yadda za su yi tafiyar domin da shi suka yanke za su je kiran. Sai ga kiran Mamma ya shigo wayar Daɗi, duk da bai so ɗaukan kiran ɗin ba saboda ya san dai maganar ba za ta wuce ta je an ɗaura auren ko ba a ɗaura ba. Sai dai kuwa ganin kiran nata ba mai ƙarewa ba ne ya sa shi tilas dole sai da ya ɗauki kiranta domin jin menene. Allah sarki. Farko daga cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 29 kenan. Masoya littafin Alƙawarin Jini, na ga bayananku, na ji bayananku kuma, to sai dai ba ku ƙara haƙuri saboda ni ma kaina ina alfahari da ku. Ba zan iya nuna muku farin cikin da na ji ba game da yadda kuka nuna ma Alƙawarin Jini kulawa da so. Ina mai sake baku haƙuri saboda jinkiri da aka samu wajen fitan su a kan lokaci, kamar yadda da na yi niyya su fito fita uku, sai kuma aka samu ƙaranci lokaci da kuma wasu ayyuka da suka sha kaina. Idan ba ku manta ba, na dai faɗa muku ina kan aiki ne kuma ina matakin ƙarshe. Wannan dalili ya sa ba ku cika ganin littafin akai-akai ba, sai ku ƙara haƙuri, komai dai yanzu ya zo ƙarshe. A ci gaba da labarin namu, sallama shine abin da Daɗi ya fara yi cikin muryarsa da damuwa ta masa yawa. Bai san menene yake going ba. A ɓangaren mamma ma da take masa irin wannan kira babu sassautawa, ita ma mamma a nata ɓangaren lokacin da yake tana cikin damuwa kayan da aka dawo da su. Bayan ta amsa ne, bata jira yayi magana ba, ta numfasa ta fara tambayarsa, "Daɗi, yanzu kuna ina ne?" Ajiyar zuciya cike da damuwa, bai ma yi tunanin abin da zai fito daga bakinta ba kenan, ya bata amsa da cewar, "Ga mu a hanya za mu je gidan Alhaji Ishak Bunawa, akwai wani abu ne?" "Gidansa kuma? Menene dalilin da zai sa ku je gidansa?" Ta dawo masa da tambaya. Numfashi Daɗi ya tare da lamshe idanunsa yadda Hamma yake yi. Sannu a hankali ya warware Ya ware idanunsa yana amsa da faɗin, ya kamata mu je mu duba, saboda cikin ahalinsa ko mutum ɗaya ba mu gani gurin ɗaurin aure ba. Mun kira wayarsa babu adadi babu amsa. Yanzu haka ma maganan da nake miki tafiya za mu yi. Muryar mamma ne duk da dai tana tare da damuwa ta ce wa Daɗi, ina gani yallaɓai bai kamata ku je ba, bai kamata a yi haka ba. Me zai sa ki zaki ce haka, Asiya? Bayan kuma kin ji na faɗa miki ko mutum ɗaya bai halarci ɗaurin aure daga ahalinsu ba. Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, shikenan, ai wannan matsalar su ce. Ina tunani ya kamata ku fara zuwa gida ka duba saƙon da ya aiko maka da shi tukun kafin ka yi tunanin zuwa inda yake. Saƙo kuma? Wani irin saƙo ne wannan da zai aiko min da shi a daidai wannan lokacin kuma? Daɗi ya tambaye ta muryarsa cike da zimantawa da mamaki. To ni dai ban san ma menene ba, kuma ban tsaya dubawa ba abin da ke saƙon, amma dai gashi ya aiko da yan aike ya ce saƙonka ne kuma a tabbatar an damƙa a hannun masu gidan. Slowly Daɗi ya ɗaga kansa yana kallon Daɗin Sultan da ke opposite ɗinsa, sannan ya ce, shikenan, to bari ga mu nan zuwa yanzu har ma da malam. Za mu zo mu ga saƙon ɗin tun da dai sai kiransa muke yaƙi amsawa, kada dai mu yi wahala mu je mu tarar da wani abin na daban. Ajiyar zuciya ta yi kana ta ce, to Allah ya kawo ku lafiya, sai kun iso. Daga nan suka ju yana ajiye wayar a gefen su. Daɗi ko da ya gama magana da mamma, da yake malam sun ji duk abin da yake magana na maganganun Daɗi a lokacin da yake wayar ɗin, da yake wayan a handsfree take, ba su san wai da yake ba a handsfree take ba, ba su san me mamma take sanar masa ba. Shi kuma Daɗi da ya gama wayar, bayanin abin da ta yi masa ya musu. Kafin ya ƙarisa malam ya ce, to mu je mu duba saƙon kafin mu nufi gidan nasa tukunna. Hakan kuwa gaba ɗaya suka ɗunguma suka ɗauki hanyar Mayango Road. Tunda suka ɗauki hanya a ɓangaren angwaye zuwa Tahir kuwa da wurin ɗin daga masallacin da yake aka ɗaura aure. Tsananin farin cikin da yake ji ne ba kaɗan ba, wani irin yanayi ne da yake ciki. Yaya ne kenan? Yanayin fuskar ta ita ɗin ma kaɗai ba kaɗan ba, murmushi ne ko kuka take? Duk yanda ya so ya gwada yanayinta a wannan lokaci, tunaninsa ya kwance masa. Ya kasa tsayar da yanayi guda da suke ciki. A hankali kuma zuciyarsa ta fara kawo masa anya ma zai iya zuwa wajen yanzu ba tare da ya duba ya san halin da take ciki ba, saboda shi dai a tunaninsa a lokacin dai ya samu ya ganta ko da ba ta farin ciki, tunda dai yana cikin wani yanayi ne zai iya ƙoƙarin ganin sun yi sharing na farin cikin da suke ciki. Duk da shi dai a nasa ya zamo farin cikin da miss ne kawai ya tsinci kansa a ciki. Haka zalika yake ji dole kawai yana so ya ganta a yanzu. Ƙasaitaccen murmushi ya yi ba tare da ya ce wani abu ba kafin ya ce, Basam, mu je gidan mu yanzu kafin mu wuce. Ɗif suka yi a cikin motar, kowa na mamakin abu irin na Hamma a wannan lokaci. Ba zai iya haƙuri ba ne bare har su je wurin ɗin su dawo, dole sai sun biya ta gurin. Amma yaya, na ji Daɗi ya ce mu wuce, me zai kai mu gida bayan kuma ita mamma ba ta nan? Bai tsaya sauraron sa bai ce, idan ba za ka je ba zai fiye min sauƙi ka ce min ba za ka je ba. Ba wai ba zan je ba ne yaya, ko ka fita ka bani motar ni in ja ta da kaina. Girgiza kai yayi tare da faɗin, wane ni wane mutum, in ji mutuwa. A duk yanda ka ce haka za a yi, ranka ya daɗe na anti Hansai. A zabure ya kalle shi tare da faɗin, me kace? Bai maimaita masa ba, yayi shiru sai dariya da suka ɗauka dukansu uku. Kan uba, uban waye ya ce maka haka sunan ta yake da zaka ce wani Hansai? Murmushi Basam yayi ba tare da ya wani abu ba bayan ya takaita dariyarsa ta hanyar faɗi, to shikenan yaya, har an ce sai an ce ga wanda ya faɗa ne. Haɗa rai Hamma yana jifansa da wani irin kallo na gargaɗi, wallahi in ka kuskura ka sake faɗan wannan sunan gaban idona ko idan baka bari ba ko zan saɓa maka, ka dai ji na faɗa maka. Ai ba sunanta ba kenan. Idan ba za ka ce mata anti ba, ka kira ta da sunanta Hafsat ko kuma ka kira ta da Sabina ya wadatar, amma kar na ƙara jin wani sunan da ka faɗa, na gaya ma. Yanzu yake ziraro bayani, a yadda yake ziraro bayanan nan ne nan take ko ya gane kuskurensa tun kafin ma a je ko ina. Ya ba wa Hamma haƙuri ba kaɗan ba, sai dai bai tanka masa ba. Shiru ya har suka ƙarisa shiga layinsu. A daidai gate ɗin gidan ya yi hon, mai gadi ya buɗe musu da sauri ya shaida musu ba su jima da barin gidan ba su ɗin ma. Tambayarsa Basam ya yi ko ya san inda suka nufa, sai ya ce musu bai sani ba. Eh, inda za su jin nan dai ba na jin za su wuce gidan Hajiya, ma'ana dai gidansu kenan. Godiya ya masa, daga nan ya juya kan motar zuwa nasu gidan.
A daidai lokacin kusan a tare suka shigo gidan ɗin, harabar gidan da su Daɗi, sai dai motar su tana kan gaba yayin da su Daɗi take biye da su. Fitowa suka yi dukansu da mamakin dalilin da ya sa su Daɗi suka yi wannan, alhali sun bar su a masallaci gurin ɗaurin aure, suna batun za su je gidan Alhaji Ishak Bunawa. Menene kuma ya faru yanzu suka dawo gida? Dukansu suka yi wa kansu tambayoyi ba tare da sun yi tsammanin samun amsoshi daga gurin kowa ba. Wucewa suka yi zuwa cikin gida. ‘Yan uwa suna nan suna ta jan Hamma da tsokana, shi dai bai sake musu ba saboda yanayin da ya ga su Daɗi sun shigo nan ne ya fahimci akwai damuwa. Har ɗakin saukar bakinsa ya ga sun nufa, yayin da kuma Daɗi yana tafe yana waya. Ko ƙarisa wucewa ba su yi ba suka shige babban falo, a daidai lokacin da su kuma su Mamma suka fito da maman Sultan wadda suna niyyar fita. Don haka suka gaisa, duk da dai gaisawar nasu a tsitsaye ne, Mamma ne ta amsa duk da sun shigo gidan before ma su tafi gurin ɗaurin aure. A yanayin da suka gaisa a ɗazu ba a haka suka gansu yanzu ba, kowa dai daga cikinsu da abin da yake sakawa a zuciyarsa. A haka su Mamma suka wuce suka bar su suna nan cikin taron yan uwa a tsatsaye suna sake gaisawa da mutane. Ganin babu alamunsu a gidan ne yasa dole suka fito suka bar gidan. Tafiya suke a hanya, bayan fitowarsu Sultan ya ce ma yake cewa Basam, "Ya aka yi ne LB, lafiya kuwa? Ni fa na ga fiskokin su Daɗi cikin yanayin damuwa, baka tunanin wani abu ne ya faru?" Ta cikin miro Basam ya ɗago yana kallon su, da yake suna baya ne yake faɗin haka. "Na yi wannan hasashe tun ma a gurin ɗaurin aure, ba za mu iya saurin yanke hukunci ba, dole dai mu jira mu ji daga bakin su." "Haka ne kam, gaskiyanka, ko ma menene zai fito mu sani ai, idan ma ya shafe mu ne za mu sani." Amma dai bai musu magana ba, tunanin nuka da yake akan abin da suka tafi a wannan lokacin. Shi dai da yake Basam yana kallo, saboda jin ya yi shiru bai ce komai ba ne, ya jiyo da kallon shi, "Yaya, lafiya kuma kai, lafiya ko kai irin wannan shiru, ko dai sahibar ce?" A lokacin ya wayoyo ya kalle shi tare da juyar da fuskansa yanayin damuwa. "Wace ce?" Duk a tunaninsa lokacin da ya faɗi haka bai kawo da Sabina yake ba, shi yasa ma ya yi tambayar. Wadda zaka taimaka mana. Wasu ajiyar zuciya ya sake tare da kallonsa, bai ce komai ba. Murmushi shi ma Basam ɗin ya ɗauko wayarsa a nan tsakaninsu ya fara dannawa, ya ci gaba da driving gently, yana sa wayar a kunnensa tare da faɗin, "Hello gaye, ya ina kuke ne?" Saurarawa ya kaɗan kafin ya ce, "Okay, good." Daga haka bai sake magana ba, ajiye wayar ɗin ya mai da hankalinsa kan tuƙi da yake, ya ci gaba da tafiya. In less than 20 minutes ne kaɗai ya iso da su Tahir. Shigar su Mamma cikin wurin ɗin kuwa, a zaune suka tarar da su Malam Babba da kuma Daɗi da Daɗin Sultan suna zaune. Daɗi dai kan a tsaye yake, ya kasa zama, sai zagaye a falo yake yi. Har su Mamma suka iso suka gaishe da malam, sannan suka gaisa da mazajen nasu tun ma kafin wani wuri daga cikin sai magana. Wajen Litini Daɗi ya fara kallon Mamma da faɗin, "Asiya, ina saƙon da kika ce Alhaji Ishak ya turo min da shi?" Ajiyar zuciya ta yi, sannan ta nufa ta nuna masa inda kayan suke fake. Suka dawo da su fiskokinsu dukansu uku a lokaci guda ya bayyanar da mamaki. Abban Sultan ya kalle ta ya ce, "Eh to, mun ga kaya amma ba mu fahimci abin da hakan ke nufi ba." Gyara zama ta yi, sannan ta koro musu bayani kamar yadda 'yan aikin Alhaji suka yi. Ran Daɗi ya yi mugun ɓaci, ya sake kallon kaya. Taɓiza, wato shine abin da ya fara fitowa daga bakinsa. Sannan ya sanya hannunsa duka biyu cikin aljihunsa ya fara girgiza kai. "Ni, kamar ni ɗinnan Alhaji Ishak zai yi wa haka, ni?" Shiru yayi yana sake jinjina al'amarin. Abban Sultan ne ya saurin matsowa inda yake tare da dafa kafaɗin shi ya ce, "Da Allah Alhaji, kada ka ce komai fa. Idan hakan da yayi yana ganin hakan shine daidai domin ya tozarta mu ne, to muna godiya. Ya kamata mu yi wa Allah godiya, saboda haɗa zuri'a da irin Alhaji Ishak to lallai kan bala'i ne babba. Ai shi kenan, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, abinda za mu yi kenan." Daɗi ya sake magana yana neman gurin zama, amma maganar kana kallo kawai, kana kallon sa zaka san maganar yana cin sa. "Lallai Alhaji Ishak wato wulaƙanta ne ya so yayi kenan. Yanzu da Allah ya sa na ki amincewa da batun auren wancan ɗiya yarinyar nan, da ya sa na cuci Hamma, shi kenan na cuci kaina nema. Dan Allah Alhaji, kai shiru da wannan batu, tun da har Allah ya sa ba ita kaɗai ba ce mace, ai duk da sauƙi. Fatan mu Allah ya tsare na gaba. Ita wannan da aka yi auren da ita, Ubangiji ya albarkaci auren su."
Amin, amin. Na shiru, ba zan kuma cewa komai ba, amma dai dole sai ya gane kuskurensa. Dadi ne ya sake faɗa yana jinjina wannan batu. Da Allah ka rabu da shi, a yanzu ma ba sai mun je ko ina ba tun da an yi haka. Yanzu kam dai mun riga mun gano dalilinsa na ƙin amsa wayar mu ai. Malam kallon sa yake har sai a daidai wannan lokaci bai samu damar ce musu komai ba, sai da Daɗi ya samu nutsuwa ya shiru, sannan ya gyaran murya ya musu sallama. Amsa mishi sallama suka yi, suka mai da hankalin su kan shi. After malam din ya fara faɗa musu, ya fara yi musu faɗa da nasiha cikin hikima dangane da abin da ya faru tun daga neman auren Hamma da ya gabata, da irin rigingimu da matsaloli da aka fuskanta, da abubuwan da ya faru tsakanin Daɗi da su Mamma da Hamma har kawo in zuwa yanzu da wannan al'amari ya faru. Lokacin da ya gama, jikinsu ya yi wani irin sanyi ba kaɗan ba. Suka sake masa godiya, sannan suka yi musu sallami su Mamma, saboda ya san dai a cikin gidan za a buƙace su. Suna fita ya ce su Daɗi su wuce waje domin su yi magana, saboda jama'ar da suke nan suna nan suna jiran ƙarisowarsu. Can ɗin ma dai a gidan su Sabina yan biki ne suke ta yi, yan uwa da abokan arziki sun cika gida, amarya da ƙawayenta sun zamo abin kallo ga al'umma, ba wai iya kaɗai ga yan uwa da dangi ba, saboda azababben kyau da ɗaukar magana da suka yi. Kusan magariba aka yi komai kafin a shirya musu duk abin da ya kamata, suka wuce da ita zuwa gidan su Hamma. A washe gari kuwa za su bar ƙasan ɗin. Maƙotan gida suka samu daman zuwa, wasu ba su samu damar raka amarya ba, wasu sun dukufa ne suna fara yi musu aiki. Cikin abin da bai fi awa 3 ba aka kammala, aka yi komai da komai a cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan sun gama komai ne duk abin da za a yi, aka gama komai da komai, ya zamana ta yi wani irin style ne mai matuƙar kyau. Duk abin da za a gama mata an gama mata na kwalliya da duk wani abu, shiri, waye waye waye, suka wuce ainihin gidan ɗin tare da ita. Yayin da su kuma duka uku suna cikin wani irin gown ne mai matuƙar kyau, mai off shoulders off, wayo Allah, shoulders off ne, duka kawunan su mai kalan gold ne abin da aka yi musu lokacin haɗi. A daidai lokacin da baban Lado da duk wani makusanci babba a zuri'arta a ɓangaren babanta da inna, kama daga kan baban Lado da duk wani makusanci babba a zuri'ar nata a ɓangaren babanta da innanta, suna nan a cikin ɗakin ɗin. Tunda ta shiga ta ga yadda suka haɗu, kowa na binta da kallo, ta sauke kai ƙasa a hankali, hawaye ya fara taho mata. Guri ta samu ta raɓe, wani nutsuwa ya sake shiganta, hankalinta a tashe. Babba ne ya fara magana kaf cikin mutanen gurin, saboda ya fi kowa yawan shekaru. Bayan ya mata nasiha ne mai tsuma zuciya ya sannan ɗaya bayan ɗaya kowa na gurin ya tofa albarkacin bakinsa kafin a zo kan inna, wadda jikinta ya gama mugun sanyi da rawar ɗagowar da inna ta yi kawai ta kalle ta, ta yi murmushi, sannan a hankali ta ɗago ta sake kallonta. Ni kan ba sai na ce miki komai ba, saboda duk abin da zan faɗa ‘'yan uwana sun gama faɗarsa. Ba abin da zan iya cewa sai dai kawai na ce ki ci gaba da haƙuri a duk halin da zaki shiga. Rayuwar aure ba kamar irin rayuwar da kika saba yin ta ba ne. Allah ya baku zaman lafiya, Ubangiji ya kaɗe fitina ya kuma tsare hanya. Slowly sautin kukan ta ya fara fita, yayin da jama'ar gurin daga baki ɗaya suka fara bata baki, wasu kuma faɗin zaki zaki daina ne yarinya, kowa dai a haka ya saba. Bata saurari kowa ba, haka ta ci gaba da hawaye. Sauran mutane duk suka fita bayan sun gama mata tsiyar, suka barta daga ita sai iyayenta. Duk a lokacin motocin ɗaukan amarya sun ƙariso. Babanta ne ya sake mata nasiha, ya kawo mata sadakin ta, ya damƙa mata a hannunta. Nan kukanta ya sake tsanantuwa. Bata karɓi sadakin ba, ta ce ya ajiye a gurinsa. Sannan inna ta mata batun ta yi haƙuri, kada ta ga ba su kai ta da komai a halin yanzu ba. Sun samu labari daga mamma, ta ce sai an kammala ginin gidansu, ba a nan ƙasan za su zauna ba, idan sun zo hutu ne za su zauna. Da zaran an gama komai za a sa mata kayanta. Amma batun lefenta da komai an kawo ɗazu bayan an gama ɗaurin aure, kuma har an fitar da su. Ita dai ba tare da ta ce musu komai ba, kawai kuka take yi. A haka dai aka fitar da kaya, aka fitar da ita daga cikin gidan. Bata daina kuka ba, aka ɗauki hanyar State Road gidan surukanta. A daidai lokacin da suka isa gidan su Hamma, inda aka yi welcoming nasu cikin mutunci da girmamawa, lamarin da ya ba wa ahalinta mamaki, sai da suka tabbatar lalle sun damƙa amanarta a hannun surukan nata kafin su yi sallama da su. Da ita kanta suka tafi, su kansu sun tafi da 19 ta arziki. A haka dai suka tafi suka bar ta, bata san abin da ke faruwa ba, domin har lokacin bata daina kuka ba. Yinin ga baki ɗaya na rana duk iya son Hammada ya ga Sabina, abin ya gagara, ya ƙi yiwuwa, saboda ta masa batan Da ya gagara gano inda take, har dare bai samu damar ganinta ko jin muryarta ba. Ita kuma a nata gefe suna tare da su Badara yau ɗin ma kuma nan tare suka kwana, sai dai yau a ɗakin Mamma suka zauna saboda Badara akwai mutane a ɗakinta. Hankalin Hamma tun safiya har dare ga baki ɗaya ya kasa kwanciya saboda rashin samun ganinta da bai yi ba. Wannan dalili ya sa hankalinsa ya fara tashi, ko a waya ma idan ya kira saboda takaici sai kamfani su amsa masa cikin muryarta ta take sanar da shi cewar not reachable, saboda tsabar haushi da yake ji ma a ran tunaninsa baki ɗaya kawai ya gaza kawo masa kiran Badra ko Jannat har saboda haushi su haɗa shi da ita. A wannan dare duk da yana cikin damuwa na rashin ganin ta bai samu nutsuwa ba, sai da ya kasance ya yi laƙos ya koma wani irin yanayi shiru, magana ma da duk tsokanan da Sultan suke mishi ya ƙi kula su. Yana jin wani farin cikinsa oba ne kawai, yana cikin damuwa. Yayin da aka ce dare ya yi nisa, nan fa ya zamo ya gama kasa samun nutsuwa. Ya koma ga Allah yana ta addu'a, yana ta kirari ga Ubangiji na godiyarsa a bisa ni'imarsa da ya masa. A gefe guda kuwa da safe tun asuba an gama yin komai, gari ya fara haske, wasu kayansu da duk abin da za a yi buƙata an yi settling nashi an sa a mota. Laifinta da aka zo da su gida, Mamma ta ce a bar su a wurin sai an ɗinka mata za a kai mata, tun da zaman su a can zai fi yawa ba a nan ba ne. Duk an kammala yi musu komai na shirye-shirye da misalin ƙarfe 6:30 na wayewar ranar Litinin wadda suka fito kowa cikin shirin tafiya. Amma Sultan, Sadiq, Basam, Jannat, Z Haris, Badara, Badra duk sun hallara a falo, sai ita kaɗai da ake zaman jiran fitowarta. Sai da suka ɗauki aƙalla mintuna kusan 20 suna zaman jira suna hira kafin Mamma ta fito riƙe da hannunta. Fuskan nan nata a ɗauke da simple makeup, sai da aka mata komai sannan yadda kamar kwanakin da suka gabata. Tana sanye da wani irin kaya ne mai matuƙar kyau wadda ya matuƙar yin kyau da dacewa da ita. Haka suka fito, idanunsa ya sauka a kanta, kallo ɗaya ya mata amma sai ya sa a zuciyarsa ajiyar zuciya haɗe tare da limshe idanu. A hankali sassanyar iskan ni'ima mai tattare da nutsuwa da kwanciyar hankali ya fara zauka a jikinsa. Har suka ƙariso bai buɗe idonsa ba, amma dai yana jin sassanyar ƙamshin turarukan ta masu daɗi da kwantar da zuciya da sa shauƙi a kusa da shi. A hankali ya fara ƙoƙarin buɗe idonsa inda ya sauke su a kanta a kusa da shi. Mamma ta zaunar da ita, sannan ta kamo hannunsa ta haɗa da nata tana musu murmushi. Lokacin da ya ɗago ya kalli Mamma da hannunsa wadda take riƙe da shi cikin nata, ya yi murmushi shi ma bai yi magana ba. Ga amana ta na damƙa maka a hannunka, na damƙa ta ga a hannunka, ina so ka riƙe ta da zuciya ɗaya daidai iyawarka, daidai da yini guda idan har ka bari yarinya ta ta zub da hawaye saboda kai, to ka shirya karɓar mummunan hukunci daga gare ni. Zan iya ɗaukar kowane irin mataki a kanta muddin dai har ɓacin ranta ya bayyana. Da fatan ka fahimci kalamai na mai suke nufi, ka tuna da su a kowane lokaci. Ka cutar da ita, za ka haɗu da fushina. Kai ya yi saurin gyaɗa mata tare da limshe idanunsa cikin yanayi da yake zai za ku iya tafiya. Ina yi muku fatan alkhairi, Ubangiji ya sa albarka a zaman ku ya sauke ku lafiya. Miƙewa ya da hanzari ya rungume Mamma, idanunsa na kawo ruwan hawaye, hannunsa na nan riƙe da nata kamar yadda Mamma ta haɗa su. Bayan ta zare nata ne ta riƙe su dukansu ƙasa-ƙasa yadda ba kowa zai ji me take faɗa ba, sai kawai su ɗin ya ce thank you ma, thank you ma, ana ahabbuk. Ni ma ina son ka ya habibi. Murmushi ya mata mai sauti sannan ya zaro hankicif daga idanunsa ya goge hawayensa ya goge nata. Kowa ya fahimci abin da ya faru da shi, sannan ba kowa ya fahimta ba kai yayi murmushi sannan ya sake Mamma ya ɗan ja baya kaɗan. Sai da Mamma ta musu nasiha kafin dukansu su bar wurin har ma da su Sultan ɗin, sannan ta sake musu sallama. Cikin sake yin sallamar da ita ne Badra ta waiga ta sake waiga kamar dai tana neman wani abu ne. Mamma da ta kula da ita ta kalle ta take tambaya, ya aka yi ne auta, me kike nema ne? Murmushin yaƙe ta sannan ta ce ma ina ɗayar ne wai, na ga kowa amma ita ban ganta ba. Gaba ɗayansu idanunsu ya komo kanta suka yi shiru suna jira su ji mai Mamma za ta ce. Mamma bata fahimci abin da ta faɗa ba ta ce wace ce ɗayar kuma baby? Satar kallon inda Hamma yake cikin raɗa ta ce Mamma ki a hankali kada ya Hamma ya ji. Murmushi kawai Mamma ta sannan ta ce to uwata. Falon duka suka sa dariya amma banda Hamma da ya tafi wata duniya. Idan ba gulma ba dama waye zai ce baya so a ji me zai faɗa.
Basam ne ya magana tare da miƙewa tsaye da hararen inda Badra take. Sultan ne ya tarabe amshi zancen da faɗin, ni kam dai Basam ban san ma menene autan daɗi ta yi maka ba, duk ka bi ka takura mata a gidan nan, ko dai ni me zai haɗo ni da ita kuwa? Faɗi gaskiya dai, kana tsoron za mu kwance maka zani ne ko? Idan kun kunce ma ai ba za a rasa mai ɗaura mini ba. Dukansu suka sa dariya. Badar da ke kusa da mamma ta kalle shi tare da juya idanu, ta kalle ta kai ta juya idanu. To dai yanzu so kake ka ce min munafuka ko kuma me? Oho miki, dama idan ba munafurci ba me kike shirin yi? Kin ce kada kowa ya ji, idan dai har gaskiya ne ai ba za a gijinta ba, ba zai bare a kiyaɗa ta, ko ba haka ba? Haɗa rai Sultan ya yana kallon Basam da wani irin kallo wanda ya kama da harara. Malam, ya ishe ka haka ba. Dariya Basam ɗin ya tare da faɗin, to ya Sultan, menene dan na faɗi halinta? Ko dai kana goyon bayanta ne? Amsa kake so na baka kenan? Gira Basam ya ɗaga masa alamun ya fito shi ɗin kuma ya fito shi da hannu tare da faɗin, zo na faɗa maka ko ma me kake son sani. Yayi maganarsa tare da janye hannun doguwar rigar da ke jikinsa. A'a, ba sai na zo ba, hakan ma ya wadatar aika faɗa. Tsoro kake ji kenan? Girgiza kai yayi alamun a'a. To ka zo mana, ai amsa kaɗai zan baka. Ba sai na zo ba, nan ma ya wadatar. Shi kenan, tsoro ka ji kenan? Ba dai tsoro ba. To shi kenan, je ka kawai, tunda amsan kake son samu, ko ba haka ba? Sadiq ne ya magana yana kamo kafaɗansa inda ya tura shi gaban Sultan. Saurin gocewa ya daga inda Sultan yake kiran mamma ta taimake shi. Nan gaba ɗaya suka sa dariya. Jannat da ta kunshe baki tana dariya bata aune ba, kawai ta jiyo Basam na faɗi, ya dai ke masoyiya, kina kallo masoyiyata, kina kallo suna yi wa abin ƙaunar ki haka? A dibirbirce ta suke baki tana kallon sa, domin ko kaɗan bata taɓa zaton zai fallasa ta a cikin mutane haka ba. A'a, sai kuma shiru kawai ta yi ta ci gaba da rarraba idanu. Kamo shi Sultan yayi yana dariya, ka ji irin ta yaro ko? Wato ma soyayya kake, ai ko sai dai sai ka jira layi ya zo kanka. Ko mu ɗin nan an faɗa maka ba jira muke layi ya zo kanmu ba. Allah ya sauwaƙe, wa zan jira? Wallahi ba ku isa ba. Ku dai da kuka ga ba za ku iya ba wa rayuwa, wai ku da kuka ga za ku iya ba wa rayuwar tuzuranci gudumawa, sai ku yi ta fama, amma mu babu jiran da za mu yi, ko ba haka ba ne masoyiya? Sun koyar da kanta ƙasa ta yi ta kasa amsawa. A hankali Hamma ya matso inda suke ya fara faɗi, wai ma me kuke jawo mana ne na wannan batu, mu da muke da tafiya a gabanmu? Wallahi yaya Jeri, mamma ce ta taso da shi, wai sai an faɗa mata inda ɗayar take. Ya mutsa fuska ya tare da taɓe baki, menene kuma ɗayar? Oho mata, ga ta nan dai ta ƙi faɗa. Shi kuma ya Sultan yana neman bata kariya. Murmushi Hamma ya tare da kallon Sultan, ya ne malam, son ƙanwar tawa kake yi? Hararansa Sultan ne cikin sigar wasa ya ce, me ruwanka da anan zancen? Ruwa na kake tambaya? Saboda ni zan ba da ita, shi yasa nake maka magana, ka bani amsa a tsaitsaye haka. Kana bani amsa a tsaye, ni ne zan baka ita. Idan ba za ka fara girmama ni tun yanzu ba, za a fasa. Ya yi magana cikin salon jan harufa. Haba babban yaya, me yasa? Waye ni na isa ma in ce ba zan girmama ka ba? Yana faɗar haka tare da ɗan duka masa ya ce kar a soke kwangilar. Basim ya yi magana yana wani jinjina kai tare da yi wa Sultan dariyar mugunta. To ya kuke so ne a yi mana sauƙin dai? Ni ma akwai takardun kwangilar ku da za ku biyo ta ofishina. Kai dakata mana, kana son yi mana alfahari ko? To idan ba ka sani ba fa, wannan kwangilar ta ne ta bar ƙarƙashin ikonka, ita ma iko na ce. Kana so na gwada maka ka gani ne? To gwada mu gani mana idan zai yiwu. Murmushin gefen baki Hamma yayi kafin ya fito Jannat da hannu tare da faɗin, zo nan ƙanwata. Matsowa ta yi gabansa tare da sun koyar da kai, shi kuma gogon cike da izza ya kalle ta ya fara faɗin, ki bani amsa kowa ya ji ana. Girgiza kai ta yi tare da cewar, to ba damuwa babban yaya, kina son Basam da gaske? Sai da ta ɗago ta kalli inda mamma take, sai kuma ta sunkuyar da kai. Juyawa yayi inda mamma take, murmushi yayi sannan ya ce ma, ki ɗan rufe idanunki ko kuma ki juya baya, muna wata irin magana ne, kuma ganin ki zai sa maganar ta kasa ba da amsar da ya kamata. Saurin juya baya mamma ta yi tare da faɗin, idan kuka ce na bar wajen ma ai zan yi yanzu. Murmushi Hamma ya tare da kallon Jannat. Ɗago ki faɗa min, da gaske kina son sa?
Kai ta kaɗa masa alamun tana son sa. Shikenan, an gama magana, ku je abinku, ni da kaina zan faɗa wa Daɗi. Ya yi magana cike da izza da isa. Kallonsa Sultan ya yi, ya ce, da kyau jarumi. Ɗage kafaɗinsa ya yana kallonsa. To ya kaji tsarin? Ka burge sosai kam, amma dai wannan salon kwafsa wanda ka yin bai yi ba. Dariya Hamma ya wadda ta bayyanar da gajerun haƙoransa. Baka yadda zan iya hakan ba kenan? Ko kaɗan za ka iya kam, amma dai ni ban yadda za ka kai maganar gaban su Daɗi ba. Gyaɗa kai Hamma ya tare da faɗin, shi kenan, ka sa ido ka gani. A hankali Mamma da ta ba su baya ta fara dariya, ta juyo da faɗin, ni kam ku zo ku wuce, hiran nan naku na ga alaman ba zai ƙare ba, in kun shiga jirgi sai ku je ku yi shi a can. La mamma, koran mu kike yi kenan? To alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ma duka duka a nan zan dakata, amma dai ba koran ku nake yi ba. Mu je zuwa littafi na gaba, wato kashi na 30, domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Alkawarin Jini na 30. Ga dai aure ya ɗauru kuma har za a tafi, babu dai labarin Falisha. Na bar ku lafiya. A madadin Hauwa Muhammad Usman ne ɗan Hamza nake muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a cikin na 30 ne.